الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haka yan uwa, kafin Malam Aminu ya sa ni ya ba da nashi umarni da girma gwamna ya riga ya ba da wani cewa ɗan yi bayani ɗan kaɗan sannan sai ne karatu. Ina so ne kan ba da ɗan kaɗan na bayanin abin da ya faru. Kamar yadda malam ya faɗa, Allah ya ce zai jarraba, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata gare shi cewa idan ahabba Allahu qauman ibtalahu, idan Allah ya so mutane, mutum mutane zai jarraba su. Muna fata Allah ya samu jarraba ta zama sunan mu ne da Allah yake yi.
Amin.
Kuma ya zama kankare mana zunubai aka yi ko kuma daga darajar mu ake so a yi irin yadda aka wa Annabi Yusuf.
Amin.
Ɗan uwa, muna dawowa daga Kebbi. Duk wannan tafiya, duk komai akan kadara aka yi shi. Gobe ne ɗaurin auren yara na, kuma na kama hanya a ranar na tafi Kebbi. Nake so in dawo a ranar. Mun zo mun wuto ƙauyen Kakumi, kafin mu zo Kankara, wayannan mutanen suka fito gefen hanya suka yi harbe harbe, muka tsaya, suka kama mu, suka tattake mu, suka tattaka ni, suka kwashe kayan hannun mu. Da sun ce su tashi mu, sai kuma wani ya tsaya ya dube mu da kyau. Ni da ƙanina muna sanye da taguwoyi masu kyau, sai suka ce kai mu tafi da su. Kwana muka yi muna tafiya a ranar, har gari ya waye muna tafiya a ƙasa. Wasu daga cikin yara na ma ba su da takalmi, har yanzu ƙafofinsu akwai ƙaya a cikin wanda ta. Haka nan muka je, ba su ba mu ruwa ba sai da muka kusan kasa, sai suka mu kusan kasawa, suka ba mu ruwa ɗan kaɗan. Da ƙarshe muka je cikin wani daji suka ce mu kwanta a nan haka a ƙasa. Bayan nan suka tashe mu, suka ɗauke mu kuma a babura, bayan tafiyar da muka kwana muna yi, suka ta lulawa da mu cikin daji. Daga baya aka kai mu wani wuri shi ma cikin dare, aka soke mu, aka harba bindiga, aka ce mu shiga ɗakin da ake shiga da rarrafe, muka shiga. Cikin wannan ɗakin ne muka wannan kwanakin 12. Idan za mu yi fitsari sai mun tambaye su. Idan da daddare ne za ka fita, ba za ka zauna ka tambaya ba, sai dai ka tambaya kana daga kwance. Ga hancin bindiga biyu an sako mana a cikin ɗaki, suna kwance, sannan su sha ganye su kuzo mana cikin ɗaki. Idan mutum za shi fitsari ko bayan gida, haka za a bi ka da bindiga da adda, ga ka nan kana bayan gida, ga shi a tsaye a kanka. Haka muka wannan kwanaki cikin baƙin ciki, kullum ana cewa za a kashe mu. Wannan shi ne ɗan takaitaccen abin da ya faru. Ubangiji kada Allah ya maimaita mana wannan.
Amin, amin.
Kuma ƙara kare ɗan uwan musulmi.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى Na yi sauka kusan sauka shida cikin wannan buka. Saboda haka mun gode wa Allah, Allah kuma ya kare gaba, Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi, ya saka shugaban kasa da alkhairi, ya saka shugabanninmu da malamanmu da dukkan musulmi da suka yi mana addu'a. Allah ya kuma mai girma gwamna jagora akan wannan sabon zubi na gwamnati sai ci gaba da taimaka masa. Karanta Fatiha gaba ɗaya kan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.